Babu wata shuhuba a cikin kalaman gwamnatin Tinubu, tana so a daina sukarta, a ƙara haƙuri a jira tallafi daga gare ta. Waɗannan na daga cikin kalaman mai magana da yawun shugaba Tinubu, Bayo Onanuga, a wani labari da jaridar Daily Trust ta wallafa, inda ya ja hankalin 'yan Najeriya da su ƙara yin haƙuri su dakaci isani da gwamnatin ta shugaba Tinubu ta alkawarta musu, abin da ya ce zai yi matuƙar tasiri wurin rage raɗaɗin matsanancin yanayi da 'yan Najeriya suka tsinci kansu sakamakon tsadar man fetur. Gwamnatin ta Tinubu ta ce daga cikin kuɗaɗen da za a samu bayan cire tallafin man fetur, za ta yi ƙari kan kason da ake ware wa gwamnatocin jihohi don 'yan Najeriya su mora, saboda cewarta ba zai yiwu a yi ta kashe kuɗaɗen gwamnati kan tallafin man fetur ba, a yayin da ɓangarorin ilimi da lafiya da ma na samar da hanyoyi ga 'yan Najeriya ke buƙatar waɗannan kuɗaɗe. Ko a zama da Majalisar Koli kan harkokin tattalin arzikin Najeriya ta yi a Alhamis ɗin nan ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, rahotanni sun nuna cewa an fi mai da hankali kan yadda za a sauƙaƙe wa 'yan ƙasar irin fama da suke biyo bayan cire tallafin na man fetur. Sai dai wasu daga cikin 'yan Najeriya na cewa ba girin-girin ba dai ta yi mai.
Sunana Malam Ali Muhammad Sale. Mu problem ɗinmu ba tallafin ba ne, gwamnati ta yi ƙoƙari ta sama mana abinci ya yi sauƙi a ƙasan mu Najeriya. In ba haka ba to bayan da za a ce tallafin nan zai taimaka mana, don ba taimako ba ne wannan, daɗa samu cikin wani zillimi ne na wahala da za mu sake yi.
Sunana Jamima Ishaku. Ni dai magana da zan faɗa kan tallafin nan, gaskiya da hali da kowa zai samu, don mun ga wannan abun da an faɗa, ko mun ya aka yi akwai wanda za a danna hakkin su ba za su samu ba. In ma za yi magana, maybe a je banki a je a duba wani right nashi, shekarun shi ma bai kai ya je buɗe account ba. So in an ce za yi wannan abun din, ta wani hanya za bi yanda kowa da kowa zai samu ya ci albarkacin wannan tallafi? In haka kan gaskiya da an rage mana, da zai taimako sosai, ba za mu ji zafin din sosai ba.
Salamu alaikum. To wannan tallafin nan gara a bisari mai kyau ga mutane da yawa. Akwai mutane wanda suke cikin kauyuka sun yi nisa, abubuwan da inda za a bi a same su kowane gida da gida. Kada za ga wasu mutane wanda za su zo su yi riƙe abun, ba za su raba kowa ba. To shine abun da muka roƙa gwamnati ya duba har ya bi digi-digi inda kowa da kowa ya samu wannan abu ya isa a talaka wanda ya dace hannu a isa a hannayensu.
Tallafin da gwamnatin ta Tinubu ke son bayarwa dai tun da farko ta tsara shi ne akan bayar da naira 8,000 ga magidanta miliyan 12 a duk wata na tsawon watanni 6. Amma daga bisani rahotanni sun bayyana cewa za a sake sabon salo. Sauyin da jaridar Punch ta ruwaito cewa ya faru ne biyo bayan caccaka da gwamnatin ta sha daga ƙungiyar kwadago, abin da ta ce babu wani tasiri da naira 8,000 zai wurin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ga 'yan Najeriya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.